إله إلا الله، لا إله إلا الله، سيدنا محمد رسول الله عليه السلام الله. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi azim. Mai girma gwamna, to hakika mai girma gwamna, mu kullum kamar yadda aka sani, shehi kullum yana tare da jama'an shi. To hakika jama'an mu na Nasarawa kullum suna kawo labarin ka mai daɗi a gaban shehi, yadda kake kula da su da yadda kake kula da lamuransu gaba ɗaya a wannan ƙasa da irin shugabancin da kake yi. Allah ya ƙara taimakonka cikin lamuranka gaba ɗaya, ya yassare maka, ya sakkara maka al'umma, kuma da ya saka a ciki ya ƙara maimaita maka, kuma ka ƙara abin. Muna isar da saƙon shehi zuwa gare ka cewa yana tare da kai tunda kana tare da jama'an shi. Shi kuma baya barin inda jama'ansa suke, duk inda jama'ansa suke yana tare da su. Mu dai muna kira da musulmai da kirista da ma waɗanda ba su da addini, duka na mutanen Nasarawa State, cewa su ƙara baka goyon baya. Mu kowa muke kira, ba mu ce wani ɓangare guda ɗaya cewa a mu muna tare da kai. Yanda Allah ya baka ikon ka riƙe Nasarawa shekara 4, to a ƙara taimaka maka ka tsayirin shekara hudun ka kuma ga abin da Allah zai.
العليم من الشيطان الرجيم.
Fatiha da salatul fati.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين.
Ina kuma godiya da kuma saƙon shi ma shugabanmu Sheikh Dahiru Bauchi, a gaya mar ina godiya gare shi saboda shugabanci irin wanda Allah ya ɗora a kan shi da kuma yake nunawa, kuma Allah ya ƙara mishi lafiya, Allah ya ƙara mishi lafiya, Allah ya ƙara mishi lafiya. Mu dai bisa ga addininmu na musulunci, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nunar mana idan ka zama shugaba kamar inda shi Sheikh ya faɗi, to babu shakka da musulmi da Kirista, kai har dabbobi, har dabbobi, an sa su a ƙarƙashinka, ba za ka ci amanan ko ɗaya daga cikinsu ba. To saboda haka ya sa mu muke da irin wannan tunanin riƙon waɗanda ba musulmai ba daidai inda musulunci ya yadda mu riƙe su. To su ma kamar na ji daɗin kira da kai gare su, kuma ka ce wannan kira da kake yi kana kira ne ga dukkan musulmai da dukkan wanda ma ba musulmai ba, duk mutanen jihar Nasarawa. To kaga wannan ilimin musulunci kenan. Amma wanda ba musuluncin a gaban shi, zaka ji zai tashi ne kawai ya kira wuri ɗaya, wane kaza, sai kun zaɓi wane, sai kun zaɓi wane. To kuma duk duniyan nan mun sha gaya wa mutane, duniyan fa gaba ɗaya, inna ja'alna ma 'alal ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala wa inna laja'iluna ma 'alaiha sa'idan jurza. So ita duniyan gaba ɗaya ma haka take, wata ran za a ragaza ta ne a ƙwace ta.
Kamar yadda na faɗa muku, ga ainihin wakilanmu sun zo daga wurin Maulana Shehu Ɗahiru Bauchi. Na faɗa maganar nan ya wuce sati, amma da yake mu ba masu tallan magana ba ne, da yawa mutane sun sani. Amma yanzu kowa ya tabbatar cewa yanzu Maulanmu Shehu Ɗahiru Usman Bauchi ya ce dukkan ainihin jama'ar mu mutanen jihar Nasarawa mu taru mu zaɓi ainihin gwamnanmu da yake kan ainihin kujera, shine Injiniya Abdullahi Sule. Wannan aiki da mun riga mun fara yin su a baya, yanzu kowane mutum ɗaya a nan jakada ne.
Akan ainihin sauran jama'ar mu da suke ko'ina daga nan zuwa kwana 2 ko 3 ɗin nan, a tabbatar da ainihin maganan Maulanmu Shehu Dahiru Usman Bauchi. Kuma mu mun yarda da ainihin maganan, mun sa hannu tun da ga ainihin wakilinsa ya zo.